الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 27 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, ya yi daidai da 21 ga watan 8, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 33 a cikin wannan littafi da muke karatu daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Za mu tashi kan hadisi kuma na 32 a cikin wannan littafi, kuma muna nan a cikin Kitabu Tahara, babi da ke magana akan wankan janaba da abin da ya shafi alaƙa da wankan janaba, shine wankan haila da kuma mai wankan nifasi. Duk abu ɗaya ne suke ciki saboda suna da alaƙa da juna. Mun zo mun karanta abubuwan da yake da alaƙa da hadisai da suke ciki. Yanzu yau da mu tashi kan hadisi na hadisin na Aisha da hadisin Maimuna bintul Haris. Malam ya kawo su a waje ɗaya saboda dan alaƙar su da suke da shi na juna, kuma abu ɗaya suke isarwa. Malam yake cewa wa an Maimunata radiyallahu anha qalat: wada'a Rasul sallama wudu'an lil janaba, wa fi riwaya fasatartuhu, walil Bukhari bi sawbihi, fa aqfa'a bi yaminihi ala shimalihi marratayn aw salatan, ثم غسل فرجه، ثم توضأ، ثم ضرب يديه بالأرض. وللبخاري أو الهائط مرتين أو ثلاثا. سلم وضوءا للجنابة. An ce masa wudu'a ne saboda abin da ya shafi mai abin da ake yin a wanka ne da shi. Take cewa ta ajiye manzo Allah abin wanka na abin da ya shafi yin wanka da zai yi na wankan janaba. Manzo Allah duka su tabbata a gare ta ce fasatartuhu, a wani ruwaya fasatartuhu, sai na sitirce shi, ya zama mai ita ta masa kaman abin da ta tare, ta sa wani labule da ta tare shi da sauransu. A ruwayan Bukhari ta ce bisaubin, da wani riga ta tare shi, a ruwayan Imam Bukhari. Amma Bukhari da Muslim kuma mai fa'afa bi yaminihi ala shimali, sai manzo Allah ya karkata wannan abun ruwan, ya wanke hannun da hannun daman, sai karkata ya wanke mai hannunsa so uku, so biyu ko so uku. Sun magasala farjahu, sannan manzo Allah ya wanke al'aurarsa inda gazantan yake jiki. Sun madaraba bi yadihi al-ard, sannan sai ya buga ƙasa da hannunsa, ya goga ya goga ne dan ya cire dattin da yake hannunsa da shi. Wani ruwaya min awul ha'id marratayn aw thalathan, da ƙasa so biyu ko so uku a ruwayan Imam Bukhari. Amma Muslim daraba bi shimali al-ard fadalka dilkatin shadida, ya buga hannun dama, hannun hagun ɗinsa ne a ƙasa, ya goge ya goge sosai tukunna me sun madama da wasu shaka, sannan mazala sai ya kurkura bakinsa kuma ya sheƙa ruwa, wa gasala wajahahu wa zura'aihi, sai wanke fiskarsa da hannayensa. Wani ruwaya ne tawadda wudu'an lis-salah, da manzo Allah ya alola kamar inda ake alolan yin da ake sallah, gaira rijlai, sai dai yayi alolan amma bai wanke kafafuwarsa ba. Summa afada ala ra'sihi, sannan manzo Allah sai ya zuba ruwa a kansa. Wani ruwa ya ce salasan, so uku. Summa gasala jasadahu, sannan manzo Allah ya wanke jikinsa duka. Summa tanaha, sai dan koma gefe, fa ghasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwansa. Ba qala, tace min fa ataitu bi kirqatin falan yuradduhu, sai na go masa da wani hankicin haka dan tsumma da zai goge jikinsa, manzo Allah bai karɓa ba. Fa ja'ala yanfidu bi yadihi, sai manzo Allah yana share ruwan da hannunsa haka da sauransu. Misali, inda dan saurayin da yake tunanin ruwan ma bai taba ba, ni share wanda yake ruwan zai zama ya taba wannan wajen da sauransu. To amma da ke lokacin ana amfani da ruwa ɗan kaɗan, koma bayan yanzu da ake amfani da ruwa mai yawa da sauransu. Wa fi riwayatin wa fil hadisi Aisha radiyallahu anha annabi sallallahu kana idza iktasala min al-janabati bada'a fa ghasala yadayhi ثم يتوضأ كما يتوضأ للصلاة، ثم يدخل أصبعيه في الماء فيكلل به شعر أصول شعره، ثم يصب على رأسه ثلاث غير غرفة بيده، وفي رواية يخلل بيده شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشعره أفاد عليه الماء ثلاث مرات، ثم يفيض ماء على جلده كله. Wannan hadisi Nana na Aisha ruwaya ta kuma take cewa manzo Allah buka su tabbata a gare shi ya kasance inda ya wankan janaba, bada'a fa ghasala yadayhi, sai wanke hannayensa tukunna, summa yatawadda kama yatawaddau lis-sala, sai ya alola kamar inda yake alolan sallah, summa yadkhulu usba'i fil ma, sai ya shigar da hannunsa cikin ruwan, fa yukallil bihi sha'rahu, sai dan me ya dan shafa ruwa a kansa. In ya shafa duka ko ina har yana me ya shafa gashinsa, summa yasubbu ala ra'sihi salasa ghurfatin, sannan sai ya zuba ruwa so uku a kansa, me ya rubuta su ya zuba a kansa so uku, gurfatin biyadi da hannunsa da yake iba. Wa fi ruwaya yukallilu bihi yadaha sha'rihi, yana tsefe kansa, yana mai tsefe cikin gashinsa da shi, hatta idza dhanna annahu qad arwa, sai mai yana da zaton cewa mai yaji, yana ganin kamar yana da yakinin cewa mai yanzu ba gashi kan sannan ruwa ya riga mai ya jika shi, sannan manzo Allah mai sun mai afada alaiha alma, sannan sai ya zuba ruwa a jikinsa duka salatu samaratin, sai in ya zuba fa uku shikenan mai summa yaqdi alma'u ala jaldihi kullu, sai ya zuba ruwan duka jikinsa ya wanke jikin shi, shikenan magana ya kare, sai mai ya riga ya gama abin da zai a cikin abin da yake cikin wannan. Nana Aisha take cewa qalat kuntu aktasilu ana wan nabi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid, wa fi riwaya min qadahin yuqalu lahu al-farqa farq farq, wa fi riwayatin tataqalafu aydina fihi kilana junuban. Nana Aisha ruwaya take cewa, wani ruwa take cewa manzo Allah buka su tabbata a gare shi mun kasance muna wankan janaba tare da ni da shi a cikin wani ƙwarya, abin da ake mai kasko, abin da ake mai baho misali da muke da shi wanda ake wanka da shi a cikin ƙwarya ƙwaya ɗaya. Take cewa dukkan mu kuma muna da janaba, har hannunmu yana sabawa da hannunmu yana sabawa. Manzo Allah tace me suna yin wannan tare, dukkan su kuma suna da janaba. Amma Muslim ya rawaito me walil Muslim fi riwaya yasma'u salata amdadan aw qariban min zalika, ya kai me ya kai muddi uku haka ko kuma kusanci da haka, yana da ruwan yana dan yawa kaɗan suke yin wankan. Wani ruwa ma manzo Allah ya har yakan ce mata me dan jira, ta kan ce dan jira ne, dan jira ne haka, saboda me suna yin wankan tare da abubuwan da yake ciki. To wannan hadisai guda uku su ne malam ya tattara yayi dogon bayani game da abin da ya shafi wankan janaba ya yake. To wannan zai ba mu daman mu ga yaya abubuwan yake tafiya game da abin da ya shafi wankan janaban, kuma da hukunce-hukuncen da yake ciki da maganganun da malamai suka yi a ƙarƙashin wannan hadisin. Saboda abu ne da yake da bayanai da malamai suka yi daban-daban da hukunce-hukuncen da suka bashi, yaya abubuwan yake tafiya da sauransu. Malai ce faqad zakara al-imam al-hafiz Abdul Gani bin Suwair al-Maqdisi rahmatullahi alaihi warda hadha al-hadith. Malam ya kawo al-hafiz Abdul Gani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ya kawo wannan hadisin a nan hadisin na hadal hadisai ne, hadisai guda biyu ash-sharifai wanda suke masu girma daga Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha da Ummul mu'minin Maimuna bint al-Harith. Saboda me yasa? Saboda dukkan su ai wannan ayyuka ne da ake yin su a gida, shi yasa su suka rawaito, ba wani ne ya rawaito ba. Inda a waje ne kaga wannan abu ne daban, to amma aiki ne na gida wanda ya shafi abu ne da ake yin sa a gida, saboda haka su suka rawaito wannan hadisin duka guda biyu. Haisu wasafa gusulun nabi sallallahu alaihi wasallam min aljanaba, suka yi bayani yaya manzon Allah yake wankan janaba. In ba dan Allah ya aiko manzon Allah ya ce litubayyana lin-nasi ba, wannan abun bai da alaka da addini, da me da ba za a ce har a rawaito ya manzon Allah yake wankan janaba ba. Kaga ba zai yi ce bari mu ji, bari mu tambayi Sarkin Bauchi, matan Sarkin Bauchi, ko kuma bari mu tambayi matan gwamna ya gwamna yake wankan janaba ko kuma ya sarki zai yi ce a bari mu tambayi shugaban kasa matarsa yaya ake wankan janaba, ya take ganin mijinta yake. Kaga wannan me zai yi bayani duk abin da yake ciki da sauransu, saboda dan ya zama an isar da saƙon abin da yake na addinin da abubuwan da ke da alaƙa na rayuwa da sauransu. Shi yasa aka samu an rawaito yaya yake wankan janaba da abubuwan da ke da alaƙa da shi. Haisu wasafa ghusluhu min al-janaba. Wa munasabatu hadha al-hadisi, wannan munasaba wannan hadisi guda biyu, annahu ma ishtamala ala hadi rasul sallallahu alaihi wasallam fi iktisali min al-janaba, sun tattara shiriyar manzon Allah akan abin da ya shafi wankan janaba wannan hadisai guda biyu. Hadha al-amru hafizatul ummahatul mu'minina wa waqa'a bayanuhu fi aksar min hadithin. Kuma wannan iyayen mu'minai matan manzon Allah su suka haddace, kuma sun yi bayani wajaje daban-daban.
Walakin hadain alhadithaini ya atabiru ahammu alahadith allati warada fi sifati ghusl an-nabi sallama. Kuma wannan hadisai guda biyu su ne mafi kololuwan wanda suka gwada siffar yaya wanzan Allah yake wankan janaba. Wa qad tanna al-muhaddisin bi hadha alhadithaini fa dhakara ash-shaykhain al-imam al-Bukhari wa Imam Muslim. Haka malamai guda biyu nan manya manya, Imam al-Bukhari da Imam Muslim, sun kawo wannan hadisan guda biyu saboda girman da suke cewa. Zakar ashabu sunan, kuma Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah ma sun kawo shi. Wa tarajjalahu lima tadammana al-hadithain wal ahkam, kuma sun kawo babubuka a ƙarƙashin sa saboda hadisin da ya tattara hukunce hukunce. Wa nazara li anna hadain al-hadithain ishtamala ala furutil ghusl min al-janaba, saboda ganin cewa wa'annan hadisan sun tattara siffofi na wankan janaba na manzon Allah. Zakara al-fuqaha rahimahullah lil ghusl sifatiha as-sifat al-awwal, malaman fiqh sun ciro maganganu abin da ya shafi siffofi na wankan janaban, sun kawo siffofi daban-daban. Sun ba da siffa na farko mai a sifatul kamal, akwai siffa wadda take mafi cika. Akwai kuma sifatu wasani yusammunaha sifatul ajza. Na biyu kuma suna ce mata siffa da take mai takan iya wadatar da mutum. Ita ba siffa ce wadda take mafi cika ba, ita wannan dai tana da siffa mafi cika, wannan kuma mai wadda in mutum yayi ta dai ya sauke wajibi da ke kansa na wankan janaba. Fal ghusl min janabati yaqa ala ihdal sifatayn, yana faruwa akan wannan siffofi guda biyu ne. Imma an yaqa ala sifatul kamal wa hiya sifatul lati waradat an nabi sallama mufassalan mubayyanan kama fi hadha hadithain sharifain. Shi sufa mafi cika shine aka samu daga manzon Allah, an rawaito wa'annan hadisai guda biyu suka yi bayani akan abubuwan da yake cikin su da sauran abubuwan da yake da alaka. Wa amma ma yaqa al-ghusl min al-janabati bil hadd al-mu'tabara alladhi awjaba Allahu ala al-mukallaf, amma sauran abin da yake da alaka ne wanda Allah ya wajabta ma mukallafi yayi, wa min al-ghusl al-janaba fa awqa ala sifati al-kamal kana lahu ajrul awwal, wanda yana da lada guda biyu wanda yake mai abin da zai samu na alaka da shi da wanda yake da alaka na sauran na rayuwa da ake da sauran wanda yake in yayi. Ala sifatul kamal wa an yujari qadru istita'a, kuma yayi ƙoƙarin yayi iya abin da zai iya yi gurgurdon abin da zai yi. Wata rana yana dama yayi sifatul kamal, wata rana kuma bai da dama na ga yayi sifatul ajza. Ana buƙatar wannan mutum a ce yana yin su a yau da gobe. Malai yake cewa fa an yi talaka an yi tabika ma sabata annabi sallama, dan yayi ƙoƙari yayi me yayi aiki inda manzon Allah ya siffanta. Wa fi sifati ghuslihi, cikin siffan wankan sa min janaba, fa amma al-ghusl al-kamal fa awwalu an yunawwa al-mukallaf niyyat ar-raf' al-hadath sawa'un kana janabatan aw kana haidatan aw nifasin. Dole ana buƙata wankan janaba ko wankan nifasi ko wankan haila, ana da buƙatuwa mutum ya zama yana da niyyarsa. Dole yayi niyya. Niyya na daga cikin abin da yake ciki. Fala budda min an-niyyati lil hukm bi sihhati al-ghusl, saboda in ba haka ba wankan ba zai inganta ba. Falau anna al-insana iktasala fi barkin aw iktasala, ya ce yayi wanka a cikin wani aje ko je wankansa, ko kuma a ya je ya samu wani rafi ko sai wankansa. Wa kana dhalika fil yawmi sufatin afafin shadidin har, kuma a wannan lokacin ne akwai tsananin zafi da ake yi a lokacin. Saboda tsananin zafi ko sai ce bari ya wanka ma. Wa kana qasduhu an yatabarrada bil ma, kawai dai damuwarsa ne ya dan ji sanyi a jikin shi. Summa tadhakkara anna lahu janaba lan tarfa janabatu. Bayan yayi wankan ya gama sai ta ashe ma fa ina da janaba, ya kamata in yi wanka. To wannan wankan ba ta yi ba, asali bai niyya ba, kawai zafi ake yi sai ce bari ya duka cikin sa dan ya ji daɗi, sai je wanka. To wannan in yayi ma wannan wankan ba ta yi ba saboda bai niyya ba. Yayi niyyar sa ne ya dan ji sanyi ne a jikinsa. To saboda haka wannan abun ba zai sa mi ya zama yayi wankan janaba ba. Malai ce misalu zalika law anna rajulun ahadasa fi duha wa kanat alaihi janaba. A lokacin salatu duha da safe da rana sai mutum ya janaba ya same shi. Thumma akara al-ghusl janabati ila adh-dhuhri, sai jinkirta wankan zuwa azhar. Wa ba'da sa'atin min al-hadisi wajada al-har aw wajada nahatan min ar-riqi. Kamun lokacin sallah azhar sai ji zafi yayi yawa, ko kuma dan ji yana dan karni haka. Fa qala law anni aktasaltu fa adaltu hadha al-riq, ina ma da na yi wanka in dan rage wannan karnin da na ji ina dan yi jikina, ko kuma in dan rage wannan zafin da nake jin jikina. Sai wannan faktasala thumma tadhakkara anna lahu kanat alayhi janaba. Bayan nan sai tuna yana da janaba ba. Fa hadhihi al-ghusl ghuslun adi, wannan ghusl wanka ne na al'ada kawai. Wa laysa bi ghusl al-ibada, wannan ba wankan ibada ne ba, bai wankan janaba saboda saura tukuna.
Wasababu bi zalika annahu lan yunwa raf'ul hadisi, bai niyan cire ne wannan hadasin da yake tare da shi na janaban ba, saboda haka bai da ne ba ra'ayi bare yayi ba. Fa innahu yaqa al-ghusl lin-nadafa wa yaqa al-ghusl lit-tabarrud, kawai yayi ne yayi dan tsafta ne, dan kuma ya dan ji sanyi a jikinsa. Wala yaqa al-ibadatu, ba zai zama ibada ba. Ya tahaqqaqu bihi al-maqsud ash-shari, bai zama mai daidai abin da shari'a take so ba, anan ba zai yi ba, dole sai ya sake. Fi zalika, a wannan lokacin. Qawluhu alayhi salatu wasallam: innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imrin ma nawa. Manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imrin ma nawa, dole ne mai bai niyya ba sai ya dawo ya sake. Ai innamal a'malu binniyya, ai ala anna sifatul amali mawqufun ala niyya. Duk wani aiki da mutum zai yi yana da alaka da niyyarsa ce. Yanzu in mangariba muka yi, kai niyyar ka sallan la'asar ne, wannan baka da niyya a sallar ka babu. Me akwai a kanka? Dama ka shigo da niyyar sallar mangariba ne, shine kawai abin da yake ciki. Dole ne kana da ƙalubale da zaka sake niyyarka. Wa minan naw'ul tabarrud waqa'a tabarrud, in yayi niyyar dan yaji sanyi ne kuma yaji sanyi. Wa wannan walin nadafa, wanda yayi niyyar tsarki dan yaji dan ya tsafta, to yayi. Walau kana alal insani janabatun wa kana dhalika fi yawmil juma'a, a rana a ce me akwai mutum yana da janaba ne, yana da janaba akalla, to bayan kuma yana da janaban a wannan yininsa da yake da janaban kuma a wannan lokacin kuma ranar juma'a ne. Fa habba an yushariki bainan niyyatayn, sai so bari yayi niyya guda biyu dan yayi amfani da damansa. Ranar juma'a ne, yana da wankan juma'a da zai yi, kuma gashi yana da janaba, to sai ya so yayi amfani da niyya guda biyu kuma akan wanka ɗaya, fala haraj, to ba matsala ciki. Fa yanawwa ghusl janabati wa yanawwa tahtaha ghusl juma'a, sai niyyar sami wankan janaba a ƙarƙashin ta kuma bai niyyan wankan juma'a, shikenan in yi wankan sa guda ɗaya ta biya buƙata. A nan saboda ne niyyar ta shigo ciki, amma in ba niyyar fa sai zama me babu wannan abin, ba zai zama me niyyar ta yi amfani ba. In babu niyya ya zama me wankan kuma ba ta yi ba. Inda ya zo sai niyya kawai wankan juma'a, sai wankan juma'ansa, shin niyyarsa ta yi wankan janaban ya yi? Dole yana da dama a bayansa, shine abin da yake ciki. Wa yajuzu hakaza law anna imra'atan ajnabat qabla al-hadasi, inda mace ta samu janaba kamun nan, kanat tajnibu, tana da janaban ta sa'atar saniya zuhuran, a lokaci na biyu na sallar azhar za ta je ta yi sallar ta masalan, summa yatiha damul haidi fi sa'atu salisa. Ita ba ta yi wankan, tana da me za ta yi sallar azhar ba ta yi ba ƙarfe 1, ƙarfe 2 ba ta yi ba, tana da janaba. To kamun sai ta ce bari ta bari ƙarfe 2 da ɗan wani abu, ai lokacin da azhar bai la'asar bai wuce ba, azhar har ƙarfe 3 ba zai yi ba, sai kuma kamun wannan lokacin sai kuma janaba, sai kuma mai hailar ta zo mata, ya za ta yi? Shin in ta zo a wannan lokacin, fa inna idza tahurat fil asli alaiha amrayn ahaduhuma ghusl janaba wa sani ghusl haid. To in ta zo ta me ta yi abin da ya shafi me ta samu tsarki, me akan ta yanzu? Tana da wankan janaba, tana da kuma me wankan haila da za ta yi. Bayan da riju fi qawli ta'ifatin min ulama, sai ya shiga cikin shi faɗan wasu malamai suka ce me shi wannan niyyarta na farkon nan, niyyarta na me na abin da ya shafi haila shine abin da zai shiga ciki, shikenan me ya biya buƙata. Wa hadha wa huwa mazhabul jamhur, shine abin da malamai suka tafi duka ahlul ilmi, lianna nabi sallallahu alaihi wasallam qala innamal a'malu binniyya wal ghuslu amal, kuma me niyyar abin da yake ciki kenan. Fa'ida na biyu malai ce fi hadha al-amru mushtarakun awwal anna an-niyyatu tasahhu, in niyya ta zo to niyyar sai za ta ingantar da aiki. Idza kanat qariban min al-ghusl, in mutun ya fara ne, to misali sai da ya dan fara sai tuna fa yana da wankan janaba fi bidayatil ghusl mubasharatan, walau sabaqa al-ghusl fala takallu min halatayn, ba za ta wuce mai hali guda biyu ba. Ya fara wankan tukunna sai tuna yana da wankan janaba, to me akan sa yanzu? Abubuwa guda biyu zai zuwa kai, imma an tasbiqu bi fasli mu'athara min tuli zaman fa innahu la yajuzu ghusluha, bal yu'idu wa yanwa masabihatan lil ghusl. In ya zama na bayan ya gama ne har ya ƙoƙarin ya sa kayan shi, shikenan magana a kare, babu, sai ya sake wankan. Amma a'a, bai gama wankan ba, yana ciki ne, fan shagala bil hadr ma, ya zanna yana jira, ya zanna ne misali ya shiga bayan gida, ya zai shiga bayan gida ya wankan janaba, wankan janaba zai yi, sai ya zama ne ya zanna yana jira a kawo masa ruwa. To wannan ruwan ba a kawo ba, ba a kawo ba, har sai ya manta fa da wankan janaba zai yi tukunna, sai aka kawo ruwan, sai je wanka.
Kuma yana nan a wannan lokacin ne wa ishtagala bitakhayyur alma fil bird walamma jaa yaktasilu ghafala fi niyya al niyya. Lokacin da zai zo har yawan kan mami ya ma gafala da niyya, walan yuhdas ma yataghayyaruha, kuma bai kawo abin da bai wani abin da zai iya canja wannan abubuwan ba. Wa yanaqidu fanniyatu mustahabban mustahsiban ala inda ahli din wa yaqulu bi sihhati al-ghusl. So wasu malamai suka ce eh wannan kunna wannan sauro sauro wannan he zama me, malamai sai suka ce eh yayi abin da yake da alaka yayi, shikenan sai suka ce me yayi wankan sa yayi. Saboda me yasa? Saboda wannan niyyar sa da yayi na farko da yayi, ai yayi niyyar dama zai wankan janaba ne, sai aka bar shi aka tafi me, aka tafi kawo masa ruwa. To ba a kawo ruwan ba, a kawo ruwan ba har lokaci ya tafi, sai daga ba aka kawo masa, ya zo ya shiga wanka, bai sake tunawa da niyyar ba. To wannan niyyarsa na farkon ta yi, ya biya buƙata. Wannan niyyarsa da yayi shikenan magana ya kare, kuma wankan janabarsa ta yi, bai da wani abun da yake ciki. Fi hadal hais haisu lan yaqta wa lan yakunu al-fasil mu'athara, fa idha nawa al-ghusl shar'an ba'da dhalika fa fi fi'lihi wastahabba ba'd al-ulama an yusammi wa yaqulu. Amma wasu malamai sun so cewa mutum zai wankan ya faɗa cewa me yayi niyyar a ransa, ya ce me bismillah, sai ce bismillah. Wastadallu lidhalika bi hadith Ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha, suka ce ai hadisin na Aisha cewa me kana nabi sallama yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, manzo Allah ya kasance yana ambaton Allah a kowane yanayin da yake ciki. Suka kawo wannan hadisin. Wa hina al-ghusl qalu, suka ce me wa hina al-ghusl hina fa yusammi inda ibtida'i ghusli istihbaban, an so ne ba wajibi ba ne, la itaman wala ijaban, ba wajibi ba ne dan mutum sai ya ce bismillah, amma in yayi bai da matsala akai. Fa idza taba al-ghusl fa sunnatu an yafraga al-ma'u ala kaffi wa yaghsilu thalatha marrat. Sunna ta manzo Allah shine me mutum ya zuba ruwa ya wanke hannunsa sau uku tukunna, me ya wanke inda kazantan yake tukunna, sai ya alula. In yi alula kuma sai ya fara abin da ya shafi da sauransu. An yi wal ma'u yanbaghi an yakuna ala tahara ala tuhuri wa alayhi fala budda min an yakuna ina'u naqilan lil ma', kuma ya zama ne zai iya sa wani kofi da zai dinga ɗebo ruwa da shi, ba matsalar komai a ciki. Dan ya amfani da kofi bai matsalar komai ba, wannan baya daga cikin abin da za a ce wani abu. Hatta la ya ta'assaru al-ma, kaddami karwa ya zama ya kare. Wa dalilu ala sunnati ghusl al-kafa qabla al-bidaya bil ghusl ma thabata fi sahihayn min hadith umm al-mu'minin Aisha wa hadith umm al-mu'minin Maimuna radiyallahu anha. Fa fil hadith umm al-mu'minin Aisha taqul kana idha iktasala min al-janabati ghasala yadayhi thumma tawadda. Hadisin na Aisha take cewa manzo Allah ya kasance in zai wankan janaba yakan wanke hannunsa sau uku sai ya alula. Wa amma Ummul mu'minin Maimuna, ita kuma Maimuna ta fa akfa bi yamini ala yasari fa gasala yadayhi marratan aw thalatha, sai ta ce a he karkata ya wanke hannunsa sau uku ko kuma sau biyu, abin da yake ciki. Wa amma Ummul mu'minin Maimuna radiyallahu anha ta kawo wannan fa akfa bi yamini ala yasari fa gasala yadayhi marratan aw thalatha wa yasna as-tasalluth wa huwa afdal. Abin da aka fi sani ne manzo Allah yana yin uku uku ne, shine falala. Wa idza ghasala kaffahu fa innahu la yajuzu al-mufassal li anna as-sunnata an yakuna al-ghusl lil kaffan faqat wa la yaghsilu yadayni kiltahuma. Amma me ba zai raba su daban-daban ba, zai wanke su ne lokaci ɗaya. Ba zai ce a bari ya wanke wannan daban, bari ya wanke wannan ma daban, a'a ba a haka. Ana yi ne mai gurgurdon yin da yake mai abin da yake ciki da sauransu. Za a wanke ne abin da yake, za a wanke duka jiki ne tukunna, daga baya sai a sa abin da yake ciki da abin da yake da alaka na wankan janaban da zai yi da sauransu. To wannan na daga cikin abubuwan da ne ke gwadawa shi ma duk abin da ake yi ne na sauran abin da yake da alaka na sunnar manzo Allah burka su tabbata a gare shi, wanda mutum zai yi na wanke hannunsa da zai, bayan ya wanke hannun kuma me sai ya ci gaba da abin da yake ciki na wankan janaban da zai yi. Malai ce wa kana awwal man ibtada bihi ghusl yadayn, farko zai wanke hannunsa, annahu sabbal min al-mar'ati in kana al-janib, wa kadhalika al-amru ath-thani wa huwa anna al-farj min al-zahiri badani, falau kana al-farj tahir fa innahu yajibu alayhi al-ghusl. Ko da ma yana tunani yana da tsarki, to ya kamata ya wanke shi, shine abin da yake ciki da sauran abun da ke da alaka da shi. An yi marra yadayhi ala farji ba'da intihai al-ghusl fa yatanaqadu at-tuhuri as-saghira, wa thabata fi hadithain umm al-mu'minin Maimuna hadha ar-riwayat allati dhakaraha al-musannif. Kuma shine abin da ya zo cikin ruwaya na Maimuna da kuma sauran abin da ya zo ciki da sauran abin da yake da alaka ne. Ya wanke hannunsa, bayan ya wanke hannu sai ya wanke abin da ya shafi dattin da yake jiki, sai kuma ya ci gaba da ya zuba ruwa a kansa da sauransu.
Liyaghsila ma asabahu minhu, wa huwa yadullu ala anna al-kharij min rabtihi al-farj akadha al-hukm al-madhi tanami كالهال الرجل. ثم إذا اغتسل فرجه فقد جاء رواية الميمونة بعد أن فرغ من غسله لفرجه بدأ بيده الأرض. Sai wanke hannunsa. In ya wanke, misali yanzu ya halatta ba iya ƙasa ba, irin sabulu ko omo, mutum ya halatta ya wanke hannunsa da shi don ya cire dattin tukuna, sai ya ci gaba da abin da ya shafi sauran wankan da zai ya wanke hakansa da sauran abin da ke ciki. إذا كان من طين أو إذا لم يكون من طين كما هو موجود في زماننا فيجوز أن يقطع بالإقطاع ويكفو. واستحب بعض العلماء أنه لو كانت أرض من غير طين أن يدرك يديه يضربهم بالهائل تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم. Wasu ce a an so in dai akwai ƙasa, abin da ake buƙata to yayi amfani da shi saboda me? Yayi koyi da abin da manzon Allah yake yayi da shi, saboda manzon Allah yayi ne amfani da ƙasa ne da sauransu. To an so mutum yayi, amma dai abin da yake akwai, in mutum yayi wannan ma bai da ƙalubale da sauran abin da yake ciki. Sannan zai yi kurkura bakinsa kuma ya sheƙa ruwa, saboda me? Asali baki da hanci ba cikin baki, ba ciki ba ne, saboda baki da hanci ana lissafa su ne waje ne, wajen jiki ne. Yanzu mutum ya wankan janaba bai kurkura bakinsa ba, bai sheƙa ruwa ba, to ya bar lamba a jikinsa, wankansa bai yi ba. Dole sai ya kurkura bakinsa, ya sheƙa ruwa a hancinsa. Saboda me yasa? Ai yanzu kaga in mai azumi ya sheƙa ruwa ya kurkura baki, azuminsa ya kare? Azuminsa na. To wannan na gwada cewa wajen ashe hanci da baki wajen jiki ne, ba cikin jiki ba ne. Kuma manzo Allah har ya ce mai wanda yake azumi ya kai mutum ya kai makura wajen sheƙa ruwa hancinsa, sai dai in yana azumi. In yana azumi ne ba zai kai makura ba akai abin da yake ciki. Qaulul ulama wa sunnatu bi nasabu bi dhalika anna al-fam wal anf ya'tabiru kullu minhuma zahir al-badan, duka ana irga su ne abin da yake fili. Alqaul nabi malan suke cewa law ya'tabiru wajibun, bal hatta qala ba'du la yasakku al-ghusl bidun wudu. Suka ce ma wasu suka ce a mutum zai yi alola, suka ce ma in ma mutum yayi wanka bai yi alola ba, alolarsa ma bata inganta ba, ai wankan bai ba. So wajibi ne in mutum sai ya yi alola, su a wajen wasu malamai suka faɗa haka bidun wudu. Wa bihi qala al ulama, wasu malamai suka faɗa kama huwa fil qawl Abu Sawr Ibrahim bin Khalid bin Yazid al-Kalbi, haka ya faɗa. Wa mazhab Dawud az-Zahiri, Dawud az-Zahiri ma akan wannan abun yake ciki, rahimahullah alayhi. Amma wa khalafahu al-jamhur ulama, malamai duka sun saba musu akai. Fa qalu, suka ce ne innal wudu'a fil ghusl al-janaba la ya'tabiru fardan min fara'id, lakin ash-Shafi'i rahimahullah qalu, amma me suka ce wankan janaba in mutum bai alula ba a irga shi daga cikin wajibi, alula ba daga cikin wajibi a wankan janaba. Amma Imam Shafi'i ya ce ne qalu idza kana al-insanu qad ahdasa qabla al-janaba, in ya zama mutum yana da kamun janaba yana da wani tsarkin da bai yi ba, misali yayi fitsari ya bai yi tsarki ba, to in ya zo a nan suke ganin cewa dole ne mai siya alula, la ya'tabiru fardan min fara'id. Lakin na Shafi'i abin da ya faɗa kenan, idza kana al-insanu qad ahdasa qabla al-janaba haddasa sagar wal wajibu alayhi tuhuratu al-wudu wal ghusl, idan ne sai ce sai yayi alula tukunna ne kamun ya zo ya wanka. Wa yaqa dhalika fi ma law idza bala aw taghatta, ko yayi fitsari ko yayi bayan gari, li'annahu la yajma'a illa bis-sabq al-madhi. Suka ce to ai kaga mi, ai ba zai taɓa yiwuwa mutum ya biya bukatarsa ba face sai mazi ya fara ruwa. Wal madhi mawjubun linqida'i al-tuhur, kaga mi, ai yana bata alula. To suka ce wannan babu, fa yajibu alaihi an yatawadda wa yajibu alaihi an yaktasila, kuma suka ce wajibi ne alula kuma yi wanka. Wa hadha huwa alladhi da'a ba'du man yaqulu idza aujaba. Wannan shine maganganun wasu malamai da suka ce wajibi ne akai. Wa kana alaihi alhadas wa tayammama, yatayammama bil ghusl min janaba. Kaga mai taimama fa zai yi taimama ne tukunna me akan wankan janaba, zai yi wannan abin da yake ciki min janaba. Wa idza lam yastati an yusabba badalahu wa yatawadda lis-salah, wa sayati insha Allah bayan hadha al-mas'ala fi at-tayammum. Was-sahih min hadha kullu madhhab al-jumhur an al-wudu min an-nafs fi ghusl al-janaba wudu'un ala al-kamal. Kawai abin da ya tabbata malamai suka tafi akai cewa in dai wankan janaba mutum zai yi, muddin bai yi alula ba ma wankansa ta yi, in yi alula kuma ya yi, ba matsala komai a ciki. Shine abin da malamai suka faɗa a kai. Wa yadullu ala zalika ma sabata fi sahihaini, abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, annahu lamma arada an yaktasila bi bintahu Zainab, lokacin da aka yi niyya a yi wankan mi gawa da za a wanke Zainab ɗan gidan manzon Allah, qala li Ummu Atiya, ya ce ma Ummu Atiya, wa man yaliha taktasilu ibda'a bi mayaminha wa bil a'da'i alwudu'u minha. Manzala ce ki fara da wanke gefen hannun dama, kuma ki fara da gefen abubuwan da ke da alaka ne Gaɓoɓin alola haka manzo Allah ya faɗa. Kaga bai ce me sai an yi alola da sauransu ba, bai faɗa masa wannan ba. Saboda wankan gawa da wankan janaba kusan abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Da wankan gawa da wankan janaba abu ɗaya ne, dukkansu abu ɗaya suke tafiya, ba su da bambanci da mai wajen yin da ake yin su. Duk inda aka yi yayi abin da yake tafiya kenan aka yi. Saboda ba wani abu ne da za a kawo wasu abubuwan da a ce ai in ba malam wani ba, ba wanda ya iya wankan janaba, babu wannan. Mafi ƙarshen abin da ya fi mafi rufin asiri a ce mutum ya matarsa ta rasu ya mata wanka da kanshi, a shi ya rasu mijin matarsa ta masa wanka da kanta, wannan shine ƙarshen rufe asiri da sauransu. In babu ko ɗansa ya yi, saboda me? Wannan shine kaga me rufin asiri, ba abin da ya fi wannan. Maimakon a ce an kawo wani daban, kaga wannan me wanda ba muharramin sa ba, kaga wani abu ne daban wanda yake gwada akwai wani ƙalubale daban da sauransu. Mutum yana dama gare shine abin da yafi, kuma ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai dai wasu suna ƙi ne, suna tsoro da sauransu, kuma tsoro nan dole ne, kai ma za ka mutu. Babu wanda yake har abada yana nan, zuwa yayi dama duniya, to dole akwai ran da zai batta. To dole ne kai wannan lissafin a ciki da sauransu, abin da yake da alaka da shi. Malai ce wa sayati insha Allah zai kawo akan magana, zai bayani akai lokacin da manzo Allah ya faɗa wa man yali taktasil ibda'a bi miyaminiha falamma amara bi yadayhi bi ibda'i bil yaman bil yamin wa bada'a bi a'dha'i alwudu. Kaga manzo Allah ya ce ayi amfani da a fara ta hannun dama kuma a fara wanke wajen aladun, dalla ala anna al-ibtida'i biha fil ghusl inma huwa li sharf al-a'dha. Kawai an yi ne mai saboda girmama wannan gabobin da ake alwala ne. Walaysa liwajib alwudu, ba wajibi ba ne yin alwala fil ghusl min al-janaba, abin da yake zama. Zahirul qur'ani yadullu ala anna wa zahirul qur'ani yadullu alayhi, kuma zahirin qur'ani yana gwada haka cewa me wa zahirus sunnati tadullu ala raja'i hadha al-qawl, fa inna Allah ta'ala, Allah yana cewa wa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance kuna da janaba ku yi tsarki. Wa qalat subhanahu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. Kaga Allah ya ce mi hatta taktasilu, ko bai ce mi hatta tatawaddu ba. Fa nassa ala anna al-ghusl iktisali wa min ghusl zahir bidun faqat haqqal ma'mur, shine mai asali haƙƙi abin da aka umarci bayi su yi shine su yi wankan janaba. Wa min adillati ala adami wujubi wudu, cikin mafi dalilin da ke tabbatar da cewa mai alola ba ta daga cikin wajibi ne wankan janaba bil ghusl min janaba, hadisu Ummu Salma, hadisu Ummu Salma: ya rasulullah, inna imra'atan ashaddu dhafran sha'ran ra'si, afa aqdiha idha iktasaltu min janaba? Fa qala: la, innama yakfiki an tahassa alayhi ra'saki bi thalath hasayatin thumma tufidu al-ma'u ala jasadiki fa idha anti qad tahurat. Na Ummu Salma take cewa ya manzon Allah, ni na kasance mace ne mai yawan gashi a kaina, ina da yawan gashi. Wannan yawan gashin da nake da shi kuma, manzo Allah barka su tabbata gare shi, in na zo dan yi wankan janaba, shin ya halatta sai dole na ne sai na tsefe gashin, ko kuma a na yi kitso tukunna, ko kuma yaya, ko kuma ya zan yi? Manzo Allah barka su tabbata gare shi ya ce mata a'a, ya ishe ki kawai me abin da zaki yi kawai ki dan ki ɗebi ruwa so uku ki zuba akan ki cuccuɗa, in kika cuccuɗa so uku shikenan sai ki wankan janaban ki, magana ya kare. Shi yasa duk wanda dai zai ce wa mace in za ta yi wankan janaba wai sai ta zuba ruwa ya shiga har cikin gashin ta sauransu, wannan ya saba wa sunna, ba daga ciki. Sai a ce to in haka ne, sai a ce to ai gara ma ta aske kayan ke, ka gani? Sai a ce to gara ta aske kayan. To kaga ba za a ce ta aske kanta ba, saboda me? Kamala ne na cikansu, Allah ya musu haka. To saboda haka in ta zuba ruwa gwargwadon yadda take da ta cuccuɗa shi kenan magana ya kare, ba dole sai ta me sai ta zuba ruwa tana da yakinin cewa ya taɓa har cikin kanta ba. Ya gaji wani ya ce in ba ta taɓa cikin kanta ba ma wankan bai yi ba. A wannan ba daga ciki, babu. Shine abin da yake a ciki. Wa annal insana law iktasala janabatan wa lan yatawadda aw anna ghasalahu thaniya, in mutum yayi alola ayi wankan janaba bai alola ba, wankan sa yayi. Thumma idza faraga min al-madmada wa istinshaq, in ya gama kurkura baki da sheka ruwa, gasala wajahu, ya wanke fiskar, summa yadayhi ila al-mirfaqaini, summa masaha bi rasi, ya gama ya wanke fiskar, ya wanke hannunsa zuwa gwiwan hannu, ya shafa kansa. Wa hadha mazhab al-jumhur ulama, malamai suka ce annal muktasala min al-janaba afdalu fihi wal akmal, shine abin da yafi cika da kamar an ya masa bi rasihi, ya shafa a kansa tukunna ne, summa yasubbu fa yafaddu sabaqa wudu li ghuslihi, sai ya zo ya ci gaba da abin da yake na wankan, abin da yake cewa khalafu bi dhalika ba'du salafiyya, wasu malamai suka ce wa huwa ma marwiyin an Imam Malik, Imam Malik ce annahu la yamassu bi rasihi, In ya zo wankan janaba a cikin alolarsa da zai na farkon nan, Imam Malik ya ce ba zai shafa kansa ba. Saboda me? Yace ai yanzu ne kuma zai zo ya wanke kai, in dai zai zo ya wanke kan yanzu to ba ya shafa kansa ba. Imam Malik yana da wannan fa'inta. Annahu sayfidul ma'i ala ra'si, ai kaga zai zuba, fala haraja fala hajata lil masi wa zahiru madhhab al jumhur. Suka ce to babu bukatuwa mai a shafa, amma dai abin da yafi shine mazhaba na jamhuru Ahlus sunna an yamassu bi ra'si, sai ya shafa kansa, li qawli Aisha radiyallahu anha, saboda faɗin na Aisha take cewa fi riwayatin tawadda wudu'an lis-sala, yayi alula inda ake yin alulan sallah. Kaga me? Dole ya shafa ruwa a kansa. To amma abin da ke tafiya, in mutum ma yayi wancan da Imam Malik inda ya faɗa bai saba ba. Saboda me? Ai ana iya in mutum ya zo ya wankan janaba kawai daga zuwan sa ya sheka ruwa ya kurkura bakin sa ya wankan ya wanke jikinsa duka kawai wankan yayi. Shine me Malik cewa hada yadullu ala anna al-massu ra'si li'anna al-wudu'a as-salati yashmilu massu ar-ra'si, saboda alwala na sallah ai ya tattara hatta me shafa na kai. Faraga min masli ra'si fa hal yatimmu al-wudu? In mutum bai shafan kai ba, shin alwalarsa ya cika? Kaga alwalarsa bai cika ba. Aw yu'akkiru ghusl rijlaini, sai jira wanke kafafunsa ta yantahi min al-ghusli, sai ya gama wankansa. Lil ulama'i qawlani fi hadhihi al-mas'ala, shin ya jinkirta wanke kafarsa ma sai ya gama wanka tukunne ya wanke? Malamai ma suna da maganganu akan wannan, suna da maganganu da suke akai. Shin ya halatta ya jinkirta ko kuma a ya bari kawai yanzu tunda alola ta ce wudu'an lis-sala, kawai dole ne mai ya wanke kafan ma a yanzu? Amma ruwayan Ummu Maimuna kuma tana tabbatar cewa manzo Allah bai wanke kafan ba sai bayan ya gama, sai da ya gama wankan tukunne zai wanke kafarsa. To duka malamai sun yi maganganu, za mu ji mai malamai suka ce. Minhum man yaqulu innahu yu'akkiru al-ghusl rijlayn, wasu suka ce zai jinkirta. Wa minhum man yaqulu bal yakmilu al-wudu wa yatimmu, kawai wasu suka ce a zai cika alularsa ya gama. Wa hunaka qawlu salis, akwai magana na uku ma. Qawlu al-awwal annahu yu'akkiru rijlayhi, mazhab al-ba'd salaf, wasu malamai sun ce eh zai jira wanke kafarsa. Wa yaqulu bihi ba'd ahli zahiriya, kuma wasu malaman zahiriya suna tafiya akan haka. Wasu suka ce wa ba'd ahli hadith, da malaman istadallu bi hadisi Maimuna alladhina ma'a wa fihi, suka ce dalilin su shine hadisin Maimuna. Summa tanaha fa gasala rijlai, suka ce ai manzo Allah da ya gama sai da ya dan koma gefe sai ya wanke kafafuwarsa. Suka faɗi wannan hujjar su, suka faɗa shine hujjar su. Wa qala al-jumhur, malamai duka suka ce bal yatawadda wudu'an kamila, zai alula duka a cike, yaktasilu fihi rijlaini, zai wanke kafansa. Wa hatajju bi hadisi Ummul mu'minin Aisha, su ma suka ce ai ga hadisin mu na Aisha. Wa fihi annahu qala kana rasul sallama idza iktasala min al-janabati bada'a fa ghasala yadayhi thumma tawadda'a wudu'an lis-salah. Suka ce manzo Allah ya kasance in zai alola, inda ya wankan janaba zai wanke hannunsa, sannan me yayi alola yanda ake na sallah. Mutum ya alolan sallah bai wanke kafarsa ba, alolan sa ta yi. Su suka ce to wannan shine hujjansu. Wa qalu hadha amun bal ja'at riwayat, suka ce wannan ai am ne duka a dunkule ne. Suka ce a'a, ai wani ruwaya zo ne wudu'an kamilan, tace ai wudu cikakken alwala yi. Fa qalu fa hadha yadullu ala annahu yatimmu alwudu wa yakmiluhu, suka ce to wannan shine dalilin ne zai cika alolarsa duka, zai ne tabbatar da shi. Qala ba'du ashabul Malikiyya, wasu malamai suka ce a'a, Malikiyya suka ce rahmatullah alaihi bitafsir, suka ce a'a, suka kawo a bambanci, suka ce in kana al-mawdu'u nadafa fa innahu yatawadda wudu'an kamilan ala zahir hadis Umm Aisha radhiyallahu anha. Suka ce in wajen yana da tsarki, babu wani ƙasa, babu komi, baka tunanin wani datti zai watsu a jikin kankana wankan, suka ce to zaka yi alwala ka cikakken alwala ne. Suka faɗa haka. Suka ce in kuma fa innahu yatimmu alwudu'u kamilan ala zahir umm hadis, akan zahirin hadis, wa in kana mawdu'un min tin, in akwai tabo a wajen kuma, fa innahu yu'akkiru ghusl rijlayn ila ma ba'dahu ghusl hatta la yakarraru ghusl rijlayn. Saboda me? Suka ce zai jinkirta wanke kafarsa, saboda me? In ya gama sai ya wanke kafar shi, saboda kar ya sake maimaita wani wanke kafa abin da zai ciki na biyu. Suka ce abin da suka faɗa kenan. Wa tawadda a zalika, suma ya alula irin haka, annahu idza kana al-mawdu'u min tin wa ghasl ar-rijlayn fa innahu al-ardu fi ta'in sata'udu ila qadar at-tin. Suka ce in dai ƙasa akwai datti, to za ta iya dawowa wannan dattin jikin kamar fa yasta marratan saniya. Kaga me? Za a so a sake wanke kafan kuma sau biyu kenan. Idza ghuslu amr law kana al-mawdu'u kama huwa mawjudun fi zamanina, ya ce amma in al'amarin kamar yadda yake a zamanin mu yanzu da muke ciki da sauransu, naqiyal aw tsarkake da sauransu, komi nadhifan abu gyare yake, Aw batinin aw ala labanai, ko akan wani abu ne haka, kama ya kulu ulama, malamai suka ce fa innahu yatawadda wudu'an kamila, suka ce zai alula alula cikakkiya. Fa idan taha min alwudu, in ya gama alula, wa atamma alwudu, ya ga cika fa sunnatu sabita kama fi riwayat ummi min Aisha radiyallahu anha, shine sunnar, suka ce ne shine abin da yake shine sunna, don da abin da ya zo hadisin na Aisha. Suka ce ne بدأ بالوضوء بدلك الشعر رأسه وترحى البشر فيأخذ الكف من الماء ويثب على رأسه ثم يدلك شعره حتى يغلب على ظني أنه الماء قد أصابه الشعر. Sai yana da yaƙinin cewa mai duka gashin sa ya jika ruwa. Wa hadha huwa alladhi ayyantuhu Ummul mu'minin Aisha bi qawli hatta idza dhanna annahu araha bi sha'ri. Sai ta ce eh, tana da tun yana da cewa lalle gashin sa ruwa ya riga ya jika, shikenan magana ya kare. Fa hadha yadullu ala anna al-bashariyati wa hiya jild al-ra's la budda an wa an yusiba al-ma'u wa tawaddu dhalika. Suka ce to asali dan adam shine ne ya zama gashin sa akwai na kayan shi. Suka faɗi wannan hujja, malamai suka ce kaga shine abin da yake akwai, imma an yakuna sha'ran wa imma an yakuna la sha'ra lahu, ya zama ko akwai gashi ko kuma babu, kal alqi, kaman a ce ya aske, aw muhalliqar ra's, ko ya wanke duka. Fa in kana al aslu aw mahallaqu, in ya zama yana da gashi ko kuma an aske, fa innahu yafidu al ma'u ala ra'sihi hatta yadhunnu anna al ma'u qad asaba. In yana da gashi kuma ba zai zuba ruwa akan sai na tabbatar da yakinin ruwan ya taba. In kuma babu fa shikenan. Wala ya tajju ila an yadruka an yami, in ba a buƙatar ce ya cuɗa ka ya tayi sulma ila asali har ya je kai. Idza kana ar-rajulu lahu sha'ran fa innahu idza athabba al-ma' ala ra'si yara usul sha'rihi fa yaj'alu ru'us ash-sha'r famihi talihi al-ma'u tadlukuhu hatta yaghlibu ala dhanni annahu jildu ra'si kal asaba al-ma'. Sai na ganin zaton cishe ruwan ga ya shiga cikin kansa, aw idza afada al-ma' kamar yadda yake cikin ruwa ga kama huwa mawjudun fi zamanina, wani ma ce kamar yadda yake a zamanin yanzu في بال السبرة التي تكون فوق الرأس مباشرة وتفيد الماء أفادة يغلب على ظنه منه أنه يصب جلد الرأس فلا حاجة، لكن السنة أن يدرك بأصبعه تأسيا من النبي صلى الله عليه وسلم. سيدي إن تشوف gashin sa shine yayi koyi da abin da manzon Allah ya faɗa akai. Malai ce amma bin nasbi lil mar'ati fala yakulu sha'ruha min halatayn. Amma ita mace game da abin da shafi gashin kanta kuma fa na wankan janaban baya gushewa da hali guda biyu. An ya kuna murassalan asna'il ghusl, ya zama tame tana da kitso a kanta farkon wanka ko kuma babu. Wa hina idan la ishkala anna al-ma'a sayasibu thumma tahawwala al-mar'atu karrajul, ko kuma me ta riga ta yi kitso, kaga nan in tana zuba ruwa me ai zai taba cikin gashin ta, babu komi, ba wani matsala da zai hana taba gashin ta cikin kanta. Kaga yanzu in mace ta riga ta yi kitso, ai cikin kanta ana iya gani, to ko tana sa ruwa magana ya kare, shikenan ba an yi wani abu ba. Amma in kuma ta riga ta tsefe fa, to wannan kuma abu ne daban. Malai ce na biyu shine ne an yakuna sha'ruha muzaffar, ana yana tace, wa hadha dhafru la yakunu min darbayn, baya gushewa ta hanyar imma an yakuna ala wajhi mubah, ko ya halatta, ko kuma me, wa imma an yakuna ala wajhi Muharram, ko kuma haram. Fa in kana dhafru sha'ri ala wajhi mubah wa huwa qurun murassala fala hajata, wa hina idhan la taqdi al-mar'atu hadha al-dhufri fi ghasliha min al-janaba. Sai a ce to yanzu ta riga ta tsefe kanta, ta yi guda uku ko huɗu a kanta kamun ta je ta yi aski, a kamun ta je ta yi kitso. To nan ba a ce dole sai ta warware nan gashi kamun ta yi wankan janaba, ba zai yi. Za a bar mata gashin ta haka, za ta zuba ruwa ta dan tsefe, shi kenan magana ya kare. Ba sai ta ce wai dole ko ina ya taba cikin kanta ba, saboda yawan cike kan yana iya kawo matsala ma gashi. Shi yasa za ga wani lokaci mata sai su yi sati ma da wani abu suna wanka amma ba su wanke kansu bayan ba a wanke kayan sosai. Saboda ana yawan wanke kayan kowane lokaci kowane lokaci, sai zama gashin sai ya lalace. To duka dai abu ne da kake ganin komi Allah haka ya riga ya tsara su, rayuwarsu haka yake. To ba zai taɓa yiwa a canja akan abin da yake ciki inda Allah ya yi ba na sauransu. An tafi da ma ala rasiha fadalla ala anna al-ibratu bi ufuli sha'riha wa yakunu ra'saha wa inna adh-dhufri idha ammat al-ma ala zahiriha ajaza zalika. Suka ce in dai an riga an taba shi kenan magana kare, ya taba cikin san shi kenan magana kare, ya biya buƙata. Wala yajibu ala al-mar'atu an taqdi hadhihi az-zufru wa hiya allati tusamma bil qurun, kama fi al-hadith ghusl bint an-nabi sallallahu alaihi wasallam Zainab, فجعلها ثلاثة قرون ورأسها من وراء ظهورها فالظهر من الشكل القرب ولا حرج. Manzala lokacin da Zainab yasa da za a ma mata wankan janaba, ya ce a mai da gashin ta ya zama kashi uku, a mai da shi kashi uku, a yi kashi ɗaya haka nan kitso ɗaya a nan ɗaya a nan, a kitsa shi ya zama gashi kashi uku.
Ta riga ta bar duniya, gashin ta ba a tsefe ba, ai a tsefe yake. Saboda haka manzala ya ce timi a mai da shi kashi uku. Shine abin da manzala ya faɗa. Aka yi kitson ya zama guda uku. Amma in yanzu tana da kitso, ba za a ce sai an warware kitson ta ba. Ba za a ce in ta bar duniya ba za a ce an warware kitson ta ba, tana ce ne za a yi wasu abubuwa da yake ciki da sauran abubuwan da yake ciki ba. Malaki cewa wa annahu Thani na biyu kuma ba min zufril mar'a, na mace, abin da ya shafi an takuna ala sabili tad'if kan nisa'i, wa huwa an yajma'a sha'ruha mufarrasan wa fi ra'siha al-mar'atu aw fawqa ra'siha al-mar'a kal kurb. Fa hadha huwa alladhi ayyana nabi sallallahu alaihi wasallam bi qawli: sanfu min ahli an-nari lam arahuma nisa'un kasiyatun ariyatun min ma'ilatun munilatun ala ru'usihinna ka aslimatil buqti la yadkhuluna al-jannata wa la yajiduna riha. Sannan me manzo Allah ya ce akwai wanda suke yin haka, sai su yi kaman irin aski da ake na manza din da gashin su. Za ga wanda suke ba musulmi ba suna yin wannan aski. Mata za ga suna yi, sai su aske gefen nan ko kuma su tara gashin su ya zama haka a yi shi kaman ƙaho. To wannan haramun ne. Mace musulma bai kamata ta yi irin wannan ba, haramun ne ta yi. Saboda manzo Allah ya ce su ne wadda bai cikin yan wuta wadda bai gansu ba, kasiyatun ariyatun ma'ilatun munilatun, sun sa kaya amma kamar ba su sa ba. Manzo Allah ce suna nan suna yawo cikin munanan abubuwa, kuma me la'anannu ne, kuma me kun gansu ku la'ance su. Manzo Allah ya ce kuma masu yaudaran mutane ne, kuma su ma mayaudara ne su, saboda suna jan hankalin al'umma mummunan abu. Su kaga wannan bai dace ba, kuma ya saba wa musulunci. To wannan irin abubuwa ne da ke gwadawa musulunci bai yarda da shi ba. Aski ne wanda kitso ne irin na me wanda ba musulmai ba. Wal maradu bi zalika kama qala al ulama, malamai suke ce an taqada sha'ruha summa tafidika nisa fawqa ra'si, sai ta bar wani abu haka mai ta kitse shi kawai ya zama mai ta yi shi wani iri wanda bai dace ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Fa min tasfit ra'sa ta yakunu kal qarb al bariza, fa hadha tasyif qalu Muharram. Malamai suke ce haramun ne wannan, la tustabahu bihi rukusa, ba za a ce mata an mata rukusa ta yi ba. Wa yajibu alaiha al-irsalu, wajibin ta ne kawai ta bar gashin kawai ya sauka, ya fi mata kwanciyar hankali. Ba za a ce yanzu ta yi kitso sai ta ɗaure shi kuma haka a tsakiyar kanta ba, ba za ta yi irin wannan, gara ta bar shi ko ya sauka, shine abin da yake akwai. Shi yasa ko namiji ba za a ce aski ba, ai ba za a ce kitso, misali kitso yayi irin na mata suke kamar zanen yawo da ake ba, sai dai bar shi a dube ne akan haka. Yanzu misali ya halatta namiji ya kitso, amma shin mu a nan al'adarmu in mutum ya kitso mai ake ganin sa?
Mara mutunci.
To kaga bai dace mutum ya ba, bai dace ba. In dai an ganka ba za a maganin mutunci ba, mu al'adarmu bai dace ba, to bai kamata ka yi ba. Amma in kana wajajen da su ya halatta namiji yana yi, maza suna yi, mata suna yi, wannan ba haramu ba ne, ba za a ce ba haramu. Amma a nan mu in kai kitso ba maganin mutunci. To wannan abin in kai zai jawo a yi gulmanka, kuma ba za a sami zunubi, zai za a zage ka, za a ma bar a garinka mara Nana maganin mummunan abu. To bai halatta kai wannan kitson ba, sai ka zanna a yin da mutanen mu suke. Sannan duk inda ga mutum ya yi aski, ya bar gashi, namiji ya bar gashin ko da ya sauko sosai haka, ana ganin yana yin kyau, amma me za ga ana masa ganin wani iri haka. Kaga me akwai ƙalubale da me bai dace a ce an yi ba. Mutum ya dinga kiyaye abin da zai jawo a zage shi ko kuma a gaya masa maganar da bai dace ba. Innahu yajibu salatu al-ikfa mursala li'annahu rawa annabi sallallahu alaihi wasallam iktafa'a bi thalath ikfal li ra'siha, wa fi qawli al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha hatta idha dhanna annahu qad arwa, shine abin da mai awra bi sha'rihi, sai mai tana da cewa mai gashin ya shiga. Fihi dalilun ala anna al-ibratu fil ghusl min al-janaba bi qalbi adh-dhanni, wa annahu la yaqbalu al-muslim an yaftaha ala nafsihi bab al-waswas. Abin da ake buƙata wankan janaba mutum yayi, kana zaton ko ina ruwa ya taba shikenan, ba za a ce kai ka zanna kana waswasi, a ina ganin akwai inda ruwa bai taba ba, akwai kaza akwai kaza, a ba bukatan wannan. Barata za ka ji wasu malaman fiqh suna magana cewa wai hatta nan ya tsunsa nan ya tsunka ka tabbatar da cewa ruwa ya taba da sauransu. Wannan babu. Yana daga cikin abin da ya sa a Abdullahi dan Umar dab zai bar duniya ya kai har ya baya gani, saboda yana wajen wanke ido na ruwa, alolansa yana sa ruwa sosai har ya wanke cikin gidansa, ya cuɗa cikin gidansa sosai, shi yasa ya jawo idan sai ya samu matsala a cikin. Akwai wanda na san shi yanzu yana nan, shi ma irin wannan abin yake, yana wuce gona da iri wajen alola da sauransu.
Hatta wajen cuɗa gashi za ga yayi haka, yayi kansa sosai, kunnan ma yayi wani haka, wani haka, ya cuɗa sosai. Ko ina zai wanke ba sai ya wani cuɗa kamar me, kamar me. Kaga wannan yana wuce gona da yake, baya daga cikin sunnar manzo Allah. Kuma Usman dan Fodio ya ce wannan biɗa ce wanda bai ta dace mutum ya dinga yin ta. Kai yin da ake ganin ba za a zarge ka ba da sauran, shine abin da yake akwai. Malai ce in kana wara'a qala ba'd ulama idza sabba ala ra'si al-ma' bihaythu kana al-ma'u kaseeran, in ya zuba wa kansa ruwa, ruwan yana da yawa, waja'a yakunu mislahu ya ummu ra'su, inda ya cika gashin sa, ajzahu, ya biya masa buƙata. Wala yajibu alaihi shay'un wara'a zalika, ba wani wajibin da zai a bayan wannan. ثم كان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن غسل فرجه وتوضأ وضوءا للصلاة، وذلك شعره إن يألولا إنك صلى يوانك يشاف كنسا حتى روى أصول شعري yana ganin cewa ya taba gashin sa, afada al-ma'u ala jasadi, sai zuba ruwa a jikinsa. Wa hadha ifadatu jami'u ja'at mufassala, wannan ya zo a bambance a fili. Fi riwayatin bi shakk al-ayman, ya zo ruwaya ce ya fara wanke gefen hannun dama hatta amamahu, ya ci gaba, summa bi shaqqil aysar, sannan ya wanke gefen hannun hagu, summa amamahu, thumma afada sa'ir badanihi salawatullahi wa salamu alaihi, sannan sai ya zuba ruwa a jikinsa duka. Wabtada bi shaqqil ayman bi sharfil yamin, saboda ya ga bai fara da hannun dama saboda girman hannun abubuwan da yake na dama, abin da yake ciki da sauransu. Wal saboda abin da yake ciki da hayyi wal mayyit, haka mace ce da rayayye. Fa idza ghasala al mayyit ibtada bi shaqqil ayman, inda wanke gawa ba akan fara ne da gefen hannun dama. Wa idza tasala al hayy ba da bi shaqqi al ayman, haka in mai rayayye zai wankan janaba, shi ma ya fara ne ta hanyar gefen hannun damansa. Fa in kana al insanu tata thabari al mawjuda al'ana fa innahu yadkhulu shaqqi al ayman thumma yathubbu al ma' thumma yanfiru mubalagha. Sannan yana ƙarƙashin misali shawa to sai fara wanke hannun daman tukunna, sai ya zuba ruwan a jikinsa duka da sauran sa. Ta la yusul ma ilayhi ila ibtida'ihi kasatan idza kana al-ma'u qalil, in ya zama ruwan kaɗan ne kuma ba sai amfani da shi. Fa hadha al-mawdu'u yaqdhifu wa kadhalika tatahu al-sura wa ma fi hukmihi min al-ma'i, ma la abin da yake ciki da sauransu min al-jami' allati tabqa ala athari yahtaju ila tahdid, sannan abin da yake alaka cewa mai kula da shi. ذلك وكذلك ما بين سبعيه، فإذا رأى شق الأيمن قابله الماء إلى الشق الأيسر فغسل كشفه الأيمن ثم أفاد على سائر جسده. Sannan ya fara wanke hannun dama, sai ya wanke hannun hagu tukuna, sai ya zuba ruwan duka a jikinsa. Hiya hadha hiya da alaka na wankan nan da yayi, sai ya ci gaba da kuma ya wanke kafansa. Sun makta salafihi fa gasala rijlai, sai ya wanke hannun kafafuwansa. Sun mata salawatullahi wa salamu alaihi fa gasala rijlai. Sai wa hadha yadullu kama qulna anna sunnatu an yu'akkira al-ghusl rijlaini, as-sunnatu manzala shine ya jinkirta wanke kafarsa tukunna me sai ya zo abin da yake ciki. Sun mata nahu alaihi salatu wa alaikum fihi qala ba'd ulama anna al-mawdu'u kana min tin, abin da yake ciki me na abin da yake da alaka na laka ne wajen shi yasa manzala duka suka tabbata gare shi irin wannan da sauran. Ko da kashe wannan soke ne.
Okay to.
Kashe wannan soke ne. Shine abin da manzala duka suka tabbata gare shi da sauransu. Qala ba'd ulama anna al-mawdu'u kana min tin, wajen in akwai laka shine anna nabi sallallahu alaihi wasallam tawadda wudu'an lis-salah wa lam yaktasil rijlayhi, ya wa alula amma bai wanke kafansa ba, wa akara al-ghusl rijlayhi hatta yabda'u bi ada'i al-wudu, sannan ya bi ya zo ya wanke daga baya ya wanke alula, kamar tarahu Imam al-Qurtubi. Imam al-Qurtubi yana zaɓen wannan magana. Wa hadha hiya sifatul kamal, shine sifa mafi cika abin da yake ciki da alaƙa. Amma ya ce amma sifatul ajza wallazi farada Allah fi ghusl janaba fa hiya taqa ala ma yali, shine abin da an-niyyatu wa shartu siha, niyya shine abin da yake ciki kamar zakarna. Summa ba'da niyyati ya ummu badanahu bil ma wa yadmad wa istinshaq, sai ya jika jikinsa duka da ruwa, sai ya wanke ya kurkura bakin sa ya sheka ruwa. Fa idza tahaqqaqa hadha al-amru qad tammat al-ghusl wa ajazahu, kuma in wannan ya tabbata shike ne alolarsa ta cika, magana ya kare, yayi alolarsa abin da yake ciki da sauran abubuwan da yake ciki. Sannan ya malaika fa'idodi, kuma kamar lokaci ya muke da lokaci.
Lokaci ya yi.
Lokaci ya yi ba? To sai mu tsaya a nan. So fa'ida ne kawai guda biyu da malam ya kawo, ya yi dogon bayani kan wannan hadisin, sai mu bari in Allah ya kai mu sati mai bayani mu karasa.
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Tambaya ta ita ce, ban sani ba ko nasi ne mace ake cewa idan ta yi wanka, za ta yi wankan janaba.
Na'am. Na'am.
Yayin da ta gama hailanta, in wanka ne ko na sabuwa abin nan janaba ya same ta, wannan wani sha'ani abin da ya shafi gashi kamar yadda kai bayani ɗin nan, matuƙar ko kitsonta ko tana da gashi din za ta iya ta yi wankanta.
Eh. Eh.
Amma sai suna cewa yayin da ita mace ɗin Ta gama hailanta, sai ta feɗe kanta duka.
Eh, wannan za mu yi magana a kai. Za mu yi magana a gaba insha Allah. Insha Allah. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayya lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah kowa na da bukatun sa na alheri Allah ya biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ya tsiratar da shi akai. Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah duk inda fitintunu yake ciki ya Allah ka musu sauƙi ka ba su zaman lafiya. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.